أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ɗan wannan gajeren bidiyo nawa da zan yi yanzu, insha Allah tabaraka ta'ala, wanda ina burin bi iznillahi kar yayi tsayi sosai, akwai wasu tsokaci da nake so zan yi, musamman akan maganan malamin nan da kuka gan shi a sikirin, Malam Abdulwahab Abdallah, wanda yana magana yana raddi akan abin da ya shafi 'yan ƙur'aniyun. So wannan maganan da yake yi akan abin da ya shafi 'yan ƙur'aniyun, sai nake ganin alhamdulillah. Eh, ina karatu shi, barin ƙarasa sai in kira ku insha Allah. Wannan maganan da yake yi akan 'yan ƙur'aniyun, so ba damuwa na maganan sa kan 'yan ƙur'aniyun ba, kasantuwan maganan ya ɗan taɓo wani ɓangare namu sufaye na cikin gida, so nake ganin yana da kyau mu ɗan yi tsokaci a kai, sannan kuma wataƙila mu ɗan haska masa abin da ya shige masa duhu a kan waɗansu abubuwa, tare da nusar da shi akan waɗansu maganganun da ya faɗa wanda muke ganin waɗannan maganganun ba daidai ba ne, wanda ƙila idan ya ji wannan maganganun da za mu yi yanzu, zai ƙara zuwa ya yi muraja'an abubuwan da ya faɗa wataƙila, insha Allah tabaraka wa ta'ala. So a gurguje, ba tare da na yi dogon jawabi ba, ina son zan bar ku da shi insha Allah ku ji doguwar maganansa da ya yi. Bayanai insha Allah. Yau. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah annabi ummi.
Tun ka je gidan Malam Nasir Kabara, in ka je wajen Shehu Umeula, duk manyan malamin da suka wuce, karatun Buhari da Muslim da Muwatta Maliki na gare su. Yaushe wani zai canja ma wannan akida? Makiryatan banza, ba jini ba kuke yi. Sufi ba zai bar Qur'ani ba, ba zai bar hadisi ba, ba zai bar aikin sahabai ba. Ba shi da abin na mafarke mafarkinsa da shi da waliyinsa, amma duk abin da manzan ya kawo, sufaye shi suke. Ya zaka zo ka ce wai akwai wani mutum da zai zo da ce kana ya ji su, kuma kana goyensa, kuma kana cewa kai sufi ne? Ya nuna cewa munafiki ne, makiryaki, makiyan Allah ne. Daga goye bayan sama ka fitar manzan Allah cika addini kwata-kwata. To ka bata izala, ka bata wani dan izala ko su ko waye, shi ya shafe ka. Ka duba tsakaninka da addininka, shi na abin da ka duba. Mutum izo ya fito da manzan Allah cikin addinin baki ɗaya, iso shi mutum ba san kowaye shi ba, shi ne zaka goyi bayansa ya fassara ma Qur'ani baki ɗaya. Kaga yanzu yau muka gama imani, tun da aka fara, shekarar mu nawa kenan malam? Shekara nawa kenan? Ko shekara 3 ko shekara 2? Akan imani ake fassara. Menene imani? Abin da Muslim ya yi kenan, ba shi da nasa komai. Da ya gama kuma bayan imani, shin ibadodin da za su bi imani su ma suna da matsayi a wurin Allah kamar imani? Zai karatu zai zo zai nuna maka cewa ibadodin da suke zuwa, sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan suna da alaka da imani. Don ka sa kai su ne sababin ka shiga aljanna. Wannan shine Muslim. Ba kikirowa ya yi, tabbatar maka yi abin da ya yi. Amma ganin na shaida aka waye gari kamar duniya zai tashi, babu hadisi, babu hadisi, kirkirkir, wani munafiki dan iska arne, ban san shi ba. Ita ya zagi malamai, bai ma sai na gida ba. Wannan zagin da ka yi, billahi lazim shi zagin ya bi ka. Sunayen da ka sa malamai.
Don kulle ka ba gama ba, za mu kan yaƙin ka kuma da duk wani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, na san an ɗan saurari maganansa, kusan iya abin da nake da tsokaci a ciki ya ɗan faffaɗe su. Duk da kusan lakcar tashi gaba ɗaya, ko in ce karatun nashi da yi, dogon karatu ne, ina ga ya kusan awa ɗaya, na gani kuma na bibiya. To, amma maganganun da nake da tsokaci a kai na farko a ciki shine, alhamdulillahi da muka samu matakin wa shahida shahidun min ahliha. Wai suna cewa alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Gaskiya ita ce wanda maƙiyanka ma waɗanda ba sa son ka suka faɗa a kanka, kuma wannan abin ya tabbata gaskiya. To wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Alhamdulillah, mun ji daɗi da ya faɗa ya ce sufi baya ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya abin nan, yana aiki da hadisan manzon Allah. A tafi irin gidan su Maulan mu Shehu Mai Hula, za ga ana karantar da hadisan nan, su Muwadda, su Bukhari, su Muslim, gaskiya ne. Gidan irin su Shehu Nasiru Kabara za a ga ana karantar da waɗannan hadisai, su Muwadda, su Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Wannan duk gaskiya ne, wallahi wannan gaskiya ne, kuma akai muke, akai muke. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim yana cewa halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Menene addini in ba alqur'ani ba, in ba sunna da ta inganta ba, ma'ana hadisi ingantacce da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shehu ya ce fatilka dawa'i. Sannan yana faɗa a littafinsa na Ruhul Adab, yana cewa da ya magana akan ɗariƙa sai ke cewa ɗariƙa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙar mu ta neman yardan Allah ne tsantsa, yawwa, mahadil fadli war ridwani, falalan Allah tsantsa da yardan Allah tsantsa a cikin ɗariƙar mu. Ɗariƙan nan an kafa ta ne bis sunnati, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal furqani, da kuma alqur'ani. Aka kafa ɗariƙa, kuma akan haka muke insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ala za darajna, akan haka muke har abada, akan haka muke burin mu sadu da Allah, tare da imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na alqur'ani, tare da imani da ingantattu daga cikin sunnoninsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan babu shakka. To amma gurin da malam ya samu ishkali, ya samu ruɗu a cikin maganansa, sai ya yi zagi wasu 'yan iska wai su zo su ce suna bin wanda ya ce bai yadda da alƙur'ani ba. Wani ɗan ɗariƙa ne ya fito ya ce shi yanzu ɗan ɗariƙa mu'tabari, mu'tabarin ɗan ɗariƙa wanda yake abin lura, ya fito yake cewa shi yanzu bai yadda da Bukhari ba, bai yadda da Muslim ba, ya bi masussuka kuma yana ɗariƙa? A zai rusa ɗariƙansa kenan. Babu wani ɗan ɗariƙan da ya faɗi haka. Ku dai faɗi abin da mutane suke faɗa, ku tsaya a inda mutane suke tsayuwa. Ba kar ka zo za ka yi faɗa, ka ƙirƙiri faɗan, sannan kuma ka zo kana faɗa da abin da kai ka ƙirƙira, ka lizimta mana maganar da ba mu lizimta wa kanmu ba. Maganar da muke yi daban. Maganar da muke yi shine, mu yan ɗariƙa ku ji, shine illan da wahabiyya ya jawo muku abin da kuke ciki shine runguman komai da in ya zo a cikin hadisi da masa ɗayan biyu, ko runguman abin da bai inganta ba, ko da ya ci karo da alkur'ani sai ku runguma da sunan wannan abu aka sunna ya koyar muku, ko kuma ya zamana ku dinga runguman abu kuna bashi mummunan fassara. Ta nan ne muke da saɓani da ku mai ƙarfi akan hadisai. Misali runguman hadisi kamar runguman iya hadisan iyayen manzo Allah. Na ga malanan kana maganan wai ka kawo min wani malami ɗaya da ya faɗa ya ce hadisi ne, ana ce maka hadisin ya ci karo da Qur'ani, a lokaci ɗaya kana cewa hadisi ne. Hadisin iyayen manzo Allah nan gau ya ci karo da Qur'ani. Kuma misali dama cewa ake kai ka kirkira da kanka, an san ɗaukowa kai da wani ga wani waje, amma maimaita shi yau da gobe yana gwada imaninka da abin. To abin da muke challenging kenan, dan me za ka yi imani da cewa iyayen annabi suna wuta? Wannan abin muke tambayan ka. Dan me kuma za ku zo kuna maimaita wa mutane? In ka yi imani, riƙe imaninka a zuciyanka, amma ya zamana kuna maimaita shi akan mimbari, kuna dole sai kun faɗa, sai kun kaza, kuma ku ce wai ku ba ku kuka faɗa ba, wa ya faɗa? Mutane su suka ɗauko suka karanta wa kansu, ko ku kuka ɗauko kuka karanta musu? Maganan da ake yi kenan. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, abin da yake ɗaure mana kai, ya kamata a dinga magana ta gaskiya. Yanzu malam Kai kake wannan maganan, kana kafirta su Masussuka, kana magana akan Masussuka. A lokaci ɗaya muna da bidiyon ka, ka fito ka goyi yaron gidan Lawan Triumph ya zagi Annabi, ka bi bayansa. Kuka fito kuka ce duk aƙidan ku kenan akan abin da yake kai da baƙaƙen maganganu na cin mutunci da gaya wa manzon Allah, kuka ce aƙidan ku kenan. To tambayan ku nake, me bambancin ku da su Masussukan da kuke zagin su? Me bambancin ku da su? Me bambanci? In dai zaka goyi bayan Lawan Triumph, muna da bidiyon ka, ka fito ka nuna cewa bai zagi Annabi ba, kuma wallahi tallahi ku kun sani abin da ya zagin Annabi ne. Yau in ana son a samu mutum mai kima a cikin ku, mai daraja a cikin ku, wanda za ku bashi namba ta ɗaya a cikin ku, ku ɗaukaka shi duk jahilcinsa, ya fito ya zabga wa Annabi rashin mutunci. Wannan shine faɗan ku da yan ɗariƙa. Wannan shine faɗan ku da yan ɗariƙa. To yanzu in ta yaya za mu gane gaskiyanka, kishin manzon Allah kake yi, a lokaci ɗaya naka yayi wa Annabi ɓatanci ka ɓoye shi, ka zo ka harasu Masussuka? Ya za mu yi mu gane Allah kake nufi har mu bi ka, har mu yadda da kai? Ya za yi mu gane? Da Lawan Triumph maganan da ya gaya wa Annabi, kun bi bayansa kun ɓoye shi, ya za mu yi mu gane Allah kuke nufi? Kamata dai a duba. Sannan abu na biyu a nan, wancan abu na ɗaya, abu na biyu, inda gaske ne wannan maganar da kake faɗa, ya ƙaryata hadisi, da wanda ya ƙaryata hadisi ɗaya da wanda ya ƙaryata dukkan hadisai, a manhajinka da usulubinka hukuncinsu ɗaya ne. In dai magana ta tabbata ta Annabi ne, wanda ya ƙaryata guda ɗaya da wanda ya ƙaryata guda miliyan duk hukuncinsu ɗaya ne, kafirci ne. Me yasa baka fito ka kafirta Malam Abubakar Mahmudu Gumi ba? Bai ƙaryata hadisin sihiri ba? Fito ka ƙarya ka kafirta shi. Kafirta Malam Abubakar Mahmudu Gumi dan mu gane da gaske kake yi. Kafirta shi. Hadisin da ya zo cikin Bukhari bai ƙaryata ba? Bai ce wanda ya yadda ma an yi wa Annabi sihiri ba hukuncinsa a kashe ne? In gaskiya ne, fara kafirta Malam Mahmudu Gumi domin mu mu gane. Mu adalci muke so, ba wani buɗe ido da za a zo a yi mana. A gaya mana gaskiya, mu abin da muke faɗa kenan. A gaya mana gaskiya, mu abin da muke biɗa kenan. A gaya mana gaskiya, fara kafirta Malam Bakar Mahmudu Gumi. Sannan inda gaske ne, inda gaske ne kake yi akan wanda ya ce ga wani hadisi cikin Bukhari ko cikin Muslim bai inganta ba, ka kafirta Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya bai ce akwai hadisai da ife cikin Bukhari, cikin Muslim ba? Bai faɗa ba? Baka san da haka ba ne? Me hukuncin Ibnu Taymiyya a wajenka? Albani bai ce akwai hadisai da ife cikin Bukhari, cikin Muslim ba? Bai faɗa ba? Tare da cewa muna itirafi manhajin da su suka bi gurin tabbatar da rashin ingancin hadisi, mun fi yadda da irin manhajin su sama da manhajin da wasu suke bi ko irin su Masussuka gurin kore hadisai. Manhajin daban-daban ne, amma dai ala ayyi halin sun tabbatar da cewa akwai hadisai cikin da ifai cikin sahihaini, ko ba su tabbatar ba? Sun tabbatar. Su kadai ne? Malaman musulunci da dama sun yi haka. Kai bil ahara har Uthaymin, har Bin Baz, dukkansu kowanne akwai hadisi ɗaya ɗaya da suka soke su kuma cikin sahihaini. To me yasa ba kwa magana akan su in dai gaskiya ne? Mu muna daɗa jaddadawa, mun yadda da dukkan masadiru tashri'i, musamman waɗannan masdarai guda biyu, alkitabu was sunna, alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kan wannan, mun yadda da su, daga nan muke tsotso abubuwa. Illa iyaka muna da bambanci da ku ƙwarai ƙwarai da gaske gurin ta'amuli da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matsalar mu da ku shine dukkan hadisai da suka zo na girman manzon Allah ne, da ifai da ifai da ifai, sai ku ajiye su a gidan da ifanci. Hadisi kuma koyaya ya zo da wani irin alamun suka ga janabin manzo Allah, sai ku rungume shi. In an taba ku kuma sai ku ce ba ku kuka faɗa ba, hadisai ne, sai ku gudu. A nan ne muke da iskali da ku, a nan ne muke da iskali da ku. Kuma bi itiqadi na a yau ina faɗa, ina daɗa jaddadawa, wallahi tallahi yan uwa, kun ga rantsuwa ta Allah kenan ko? Wallahi tallahi yanda yan izala suke buɗe wa yan ƙur'aniyu na ƙofa, wallahi tallahi abin ya shige tunani. Duk abin da yan ƙur'aniyu suka samu, tasirin da suka samu, ba su samu ba sai ta hanyar izala. Kuma abin da ya sa duk Allah ya ba mu hankali mu yi amfani da shi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah ya ba mu wannan hankalin mu yi amfani da shi. A lokaci ɗaya yaron Kulawan Triumph Maƙiyin manzan Allah, mai zagin annabi. Sai sa ni na fita sha'anin sa ma, in ya fito yana wani magana yin ce wannan baƙin jahili mai zagin annabi, kuma yanzu wa zai bi ta kansa? Kai ana ƙoƙarin ka musulunta ne tukunna. Zaka samu dalla da annabi yan uwa ku ji nan. Lawan Triumph zai fito yayi magana ya jingina wa annabi kwarkwata. Bidiyon yana nan. Ya ce wata mata tana kwanciya akan cinyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bidiyon yana nan. Ya fito ya ce annabi baya ashar amma yana zagi. Bidiyon yana nan. A yi maganan aihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya shabbaha abin da cewan ana haifan kafirai da 'ya'yan awaki da wannan. Duka waɗannan suna nan. Wannan ƙazantar da ya rarumo sai ya ce duka a hadisi ya gansu. Ku wahabiyan ku ɗauko batun iyayen manzon Allah ku ce a hadisi kuka gani. Duka waɗannan abubuwan suna nan, ku ce a hadisi kuka gani. Lokaci ɗaya kuma in ƴan ƙur'aniyuna sun zo sun yi rubdugu sun ce wannan abin ƙarya ne kaza kaza da batun fitsari a tsaye, duk ku jingina yana nan, ku ɗauka a hadisi kuka gani. Sai an fito an yi rubdugu ku ce hadisin annabi ne, in kuma mutum ya ce bai yadda ba ku ce kuma ya ƙaryata annabi. Abin da fa kuke yi kenan. Kuma wani mai hankali ne zai ji a lokaci ɗaya ka ce ga sayyidina Rasulullahi a hannun dama, ga magananka a hannun hagu, cewan yana zagi, yana fitsari a tsaye, kun ce iyayensa suna wuta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yana kwanciya akan cinyan wata mata sallallahu alaihi wa sallam, hashahu, ku ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ashar amma yana zagi. Duk waɗannan kalmomi ku ɗauko sai ku ce hadisi ne. Da Allah wani mai hankali ne zai yadda ya bar annabi ya ɗauki maganan ku? Ku dai sake caja imanin ku, ku dai bi ku bincika, ku dai bi ku bincika. Magana ɗaya ne muke faɗa. Mu a aƙida ba ma tare da masussuka, amma abin da muke faɗa shine yana isar da aƙidarsa cikin mutuntawa. To in za mu raddance shi, za mu yi mai raddi cikin mutuntawa saɓanin ku, domin hankali ya ba mu, mu fa ba wawaye ba ne da za ku zo kuna wani ai yan ɗariƙa. Wai na ga wani ma wai Kabiru Gombe fa, Kabiru Gombe fa wai yake cewa wai wannan abin da yake wai yana taimakon yan ɗariƙa ne, su aka su dan su ake wannan abin, dan su ake wannan abin. To ka koma ɗan gungu fa daga cikin ku yake, ko daga cikin yan ɗariƙa yake ne? Ka fara mai da ɗan gungu ka mai da shi cikin izalan tukunna kafin ka waige mu. Ga ɗan uwanka can ɗan gungu, fara mai da shi cikin izala. Dan mu kake ko dan san zuciyanka? Ba wani abin da ku yi. Magana fa ƙwaya ɗaya ce, ba za fa a haɗa kai da mu dan yaƙan wani a cuci wani ba. Ya ƙare, ba za a ƙara yi ba wallahi, ba za a ƙara yi ba. Ba wani maƙiyin annabi da zai ƙara zuwa ya ce zai haɗa kai da mu don yaƙan wani. Zagi ne dama kamfaninsa ne, ku yi ta yi, mun saba da zagin ku. Zagi ne mun saba, ku yi ta yi, kamfaninsa ne, ku yi ta yi, yawwa, ku yi ta yi, ku yi ta yi, amma dai ba za a ƙara haɗa kai da mu a cuci wani ba. Magana ce ƙwaya ɗaya mun faɗa, ba ma tare da aƙidinsa. In ya faɗi abin da muke ganin ba mu gane ba, za mu yi masa raddi da irin usulubi cikin hikima da nuna masa daidai da kuskurensa. Wannan shine abin da mu muke kai, amma mu ba za mu ƙara haɗa kai da dan mu yaƙi wani ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Mun faɗa ba ma tare da aƙidansa, shi ma ya faɗa bai ɓoye ba. Saɓanin wani, akwai wani mutum wanda gan shi yana kiran kansa ɗan shi'a ne ko yaya ne, ina ga tsammanin a Zariya ne, sai ka je yana maganan su yan faira su yan kaza, amma in yana magana kai ka fahimci aqidarsa ba dan dariƙa ba ne. Ka ji tsoron Allah, ka fito a sak ɗinka kawai, ka fito a sak ɗinka. Da yawa daga cikin yan shi'a waɗanda muke mu'amala da su, muke girmama juna, haka bai shafi alaƙar mu ba. Kai ma in ka ce kai ɗan shi'a ne, haka ba zai cutar da kai ba. Amma ƙaryan wai kai ɗan ɗariƙa ne, kana yin magana daga lahalul ƙauni ake gane ka kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Don haka magana ta gaskiya, mu abin da muke faɗa, ba za a haɗa kai da mu don cutan wani ba. Don yanda ake faɗa yanzu, kun ji shi malam yana faɗa, za mu yaƙe ka, za mu yaƙe ka, ko mun kai ka gidan prison ba mu gama ba, za mu ci gaba da yaƙan ka. To babu mu a ciki, babu mu. Kuma yaƙin alhamdulillah ya tabbata. Za ku yaƙe shi ne dan bai yadda da hadisai ba, ko za ku yaƙe shi ne dan ya raɗa muku sunaye? Za ku yaƙe shi ne dan ya raɗa muku sunaye, ba dan hadisan manzo Allah ba. Daga bakin ku ku gaba ɗa kaje haka kawai yazo yana ta raɗa muku sunaye. Ashe dan me za ku yaƙe shi? Dan hadisin manzo Allah ko dan ya raɗa muku sunaye? Dan ya raɗa muku sunaye, dan ya raɗa muku sunaye. To wannan shine a cikin waɗannan nukudodi da na sa gaba na farko kenan a cikin maganata. Gaba na biyu da zan yi magana akan Malam Abdul Wahab, sai mana irin sharrin da suke yi. Kun gani?
A kana so mu fahimce ka, amma kana mana sharri da kage, abinda ilimi ya tabbatar kana juya masa baya. Ta yaya za mu yi mu fahimce ka? Sai yana magana su dai sufaye ba su da mafarka mafarkansu da waliyansu, addinin mafarki ba haka suke faɗa ba. To ta yadda za ku gane bawahabiye maƙiyin annabi tsinanne ne, bai da imani. Abinda alƙur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, ya tabbata a bakin malamai, ya tabbata hatta a bakin malamansu, amma in ya tashi kuma wai sai ya zo da wannan abin yake sukan mu. Ka gane ba wahabiye fasiki ne, ka gane ba wahabiye maƙiyin manzo Allah fasiki ne. Addinin mafarki, musulunci ka cokam akan mafarki aka gina shi. Ka cokam ɗin musulunci, ka cokam farkon abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara cin karo da shi sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Wannan fa yana ciki, hadisai suna nan. To yanzu ka zo kana so ka yaƙi masussuka, ka nuna cewan kai kana so ka jawo 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su fahimce ka, sai kuma kana sukan su da addinin mafarki, wanda mafarkin nan kuma wani abu ne muhimmi a cikin addinin musulunci. Misali za mu bayar Sahihul Bukhari, hadisin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana faɗa tace awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya sadiqa. Farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah mafarki na gaskiya. To kana ce mana mafarki, kana sukan mafarki, ya za mu yi mu fahimci sunna kake son karewa ko kuma dai kana son ka farauci 'yan ɗariƙa da mugunta? In dai sunna kake son karewa, ga sunnan, kai ma ka zama masussuka din, ka soke ta, ka sassaƙe ta, tunda baka yadda ba. Ga hadisi, ga hadisi kai cikin Alqur'ani, Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Fath: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya, Allah ya gaskata wa manzon Allah mafarkin da yayi. To kana suka mu da addinin mafarki. Ku gane ba wahabiya munafiki ne, munafiki ne, munafiki ne. Ga abu alqur'ani, gashi a sunna, ya kawar da ido, ya watsar da shi, yanzu ya zo yana sukan yan ɗariƙa da shi. Haka ran Allah, a duba wannan maganan, mu shine maganan da muke yi, ba rainin wayo da za a yi mana. Kai, Qur'ani yana faɗa Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, da me ya fara ganin annabtansa, alamun annabtansa cikin suratu Yusuf? Ai gashi Allah yana gaya mana: iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa babansa, na yi mafarki na ga taurari 11, na ga rana, na ga wata, sun faɗi suna min sujada. Wannan ba shine ba mafarki ba ne, ba shine fassaransa ba. Ƴan uwansa 11, mamansa da babansa su ne rana da wata. A ƙarshen suran Qur'ani ya gada mana. To ka zo kana sukan mafarki, ya zan yi in gane gaskiyanka yanzu da kai da masussuka? To ni na rasa wa zan bi. Shi ka ce ya ƙaryata hadisi, kai ma ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani, ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani. Su batun abin da ya shafi yan uwa, hadisul azan, kiran sallah, duka a mafarki aka gani. Sifatul azan, yanda aka kawo shi, sifan kiran sallah nan duka a mafarki aka gani. To izala kun ƙaryata, kuma kuna sukan mu da addinin mafarki, kuma kuna cewa muna bin wanda ba su yadda da hadisai ba. To kai ma baka yadda da hadisin ba yanzu, baka ma yadda da Qur'anin ba, ga ayoyin mafarkin ka soke mu ba su dai da mafarka mafarkan su. To wa za mu bi? Kai za mu bi ko masussukan yanzu? Gani shine magana ta abin da ya kamata a dinga jin tsoron Allah, a dinga kwatanta tsoron Allah. Wahabiyanci lamarin ku ba gaskiya. Yanzu kana wannan maganan kana suka mu ba mu da mafarkin mu da su da waliyansu. To shikenan, ni na riƙe waliyai na, na ji na riƙe Shehu Tijjani, na riƙe Shehu Ibrahim da sauran waliyai bayan Allah. Kai baka riƙe Ibnu Taymiyya ba, baka riƙe shi ba, baka riƙe Ibnu Al-Qayyim ba, baka riƙe Bin Bazu, Usaimin, Albani ba. Kai ma da waliyanka, tunda da su ka yadda, baka yadda da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba. Ni kuma ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, ban yadda da Albani ba, ban yadda da Usaimin ba, ban yadda da kowa ba. Da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim na yadda. To kana suka na, kai kuma a lokaci ɗaya ka riƙe waliyanka, kuma kana son in fahimce ka. Kana ce mun banni da mafarka mafarkai na a lokaci ɗaya kuma wannan maganar naka yana ƙaryata Qur'ani, yana ƙaryata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha alladhi yadus, hadha alladhi yadus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ku jima abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira, yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul Abu Hurairah ya ce na ji manzon Allah yana cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya rage a cikin annabta sai albisharori, al-mubashirat. Qalu, sahabbai suka ce wa mal mubashirat ya rasulullahi, menene waɗannan bisharorin? Qala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya salihah, nagartacciyar mafarki, mafarki nagari, mafarkin gaskiya. Bukhari ya rawaito. To kana sukan mu da mafarki, yayi kenan, yayi kenan saboda Allah. Shi ne abin da masu sukan ya gaya maka. Ka gama ce mana masu addinin mafarki, ya ce Bukhari ma mafarki yayi, an ce rubuta Bukharin, to kaga shi kenan. Sai ka ajiye Bukhari, kaga ba kai ba addinin mafarki kenan ko? To bari ku ji Ibnul Qayyim yana faɗa cikin Madarijus Saliki ne, yana kawo martabobi, ya ce al-martabatul ashira min maratibil hidayati, martaba ta 10 daga cikin martabobi na shari'a. Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim. In na kawo aya baka yadda ba, na kawo hadisi baka yadda ba, to ga malamanka su ma bari mu ji suna addinin mafarki. Yake cewa martaba ta 10 ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya, wa hiya min ajza'in nubuwa, tana daga ma wani yanki na annabta, kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman yanda haka ya tabbata daga manzo Allah. Haka ya kawo yanda aka dinga mafarki da Ibnu Taymiyya yana ba da magani ana samun waraka, yana ba da tambayo, ana masa tambayoyi, malamai suna ma Ibnu Taymiyya tambayoyi a mafarki, Ibnu Taymiyya yana amsa. Ka je ka duba Kitabur Ruh, duk zaka gani yanda suka kawo mafarkai, yanda ya dinga jerowa, ga yanda Ibnu Taymiyya yayi mafarki da shi, har yana tambayan Ibnu Taymiyya me mukamin ka a lahira. Ibnu Taymiyya yana cewa mukami na ya shiga irin suwaye suwaye, amma kai mukamin ka yana daidai da irin su Ibnu Khuzaima, yake gaya wa Ibnu al-Qayyim. Duk a mafarki Ibnu al-Qayyim yake kawo. To kaga aka rawa kallon an zo ana magana, ya kamata a dinga kwatanta tsoron Allah. In fa ana so a fahimce ku, ku daina rushe abin da ilimi ya tabbatar. Amma ka rushe abin da ilimi ya tabbatar, to kai yaushe zan fahimce ka da wannan, in dai da gaskiya ke yi, in dai da gaskiya ke yi. To haka Ibnu al-Qayyim ya dinga kawowa da sauransu irin waɗannan maganganun, ya kawo maganganu na mafarki da sauransu. Abinda zai baku mamaki, wani guri biyu da zan karanta muku. Kai kana cewa mutane masu addinin mafarki, ai ga littafin Al-Uqudud Durriya ga taho. To bari ku ga, bari ku ga da suka kawo gurin lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu. Gashi a shafi na 298 a irin nawa irin wannan, ga abin da suke faɗa. Sai suke cewa wa salafil janazati dajijun wa buka'un wa tadarru'un wa khutimat lahu khatamun kasira bis salihiyat wal balda. Ibnu Taymiyya a jana'izansa yanda aka samu wato dajij, kururuwa da kuka, da yanda aka yi ta sauke masa Alqur'ani da sauransu. Maganan sai suka ce wata raddadan nasu ila qabrihi, mutane suka dinga kai kawo suna ziyaran kabarin Ibnu Taymiyya ayyaman kathira, kwanaki da yawa, lailan wa naharan, da daddare aje kabarinsa, da rana ma aje kabarinsa, wa ru'yat lahu manamatun kasira, aka dinga yin mafarkai da Ibnu Taymiyya. To ka ce kana zargin mu ba su dai da mafarkansu, to kai me wannan a littafin ka? Gashi littafin ka ne, littafin ka ne ya karan kallahu. Sai sa lamarinku gaba ɗaya sam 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 akwai gyara cikin tafiyanku. Wannan ga Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, gata ga Majmu'ul Fatawa gashi. Ibnu Taymiyya abin da yake faɗa nan, yana faɗa qala Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala, inda mawallafi ya rubuta yake cewa fasulun fasali حدثني أبي أم محي الدين بن النحاس وأظنني سمعتها منه أنه رأى الشيخ عبد القادر في منامه وهو يقول إخبارا عن الحق تعالى. Yake cewa Ibnu Taymiyya yake cewa babansa ya zantar da shi daga Muhyiddin dan Nahas, yake cewa ina tsatan ma na ji wannan maganar da zan gaya muku daga shi Ibnu Dini dan Nahas ɗin, annahu ra'a Sheikh Abdul Qadir fi manamihi, yayi mafarki ya ga Sidi Abdul Qadir a cikin baccinsa, wa huwa yaqulu ikhbaran anil haqq, Sidi Abdul Qadir yana faɗa musu daga Allah ya karɓo wannan zancen, man ja'ana talaqainahu min al-ba'id, wanda ya zo mana za mu karɓe shi tun daga nesa, wa man tasarrafa bi haulina alanna lahu al-hadid, wanda yayi tasarrufi cikin wayanmu da dabaran mu za mu narka masa ƙarfe, wa man ittaba muradana aradna ma yurid, wanda ya bi abin da muke so sai mu yassare masa abin da yake so, har zuwa ƙarshe. Mafarki Ibnu Taymiyya gashi hadisi daga Allah suke karɓowa a mafarki, har da isnadi da komai, ga ta Majmu'ul Fatawa. To kuma kana zargin mu da addinin mafarki.
Irin waɗannan abubuwa dole muke faɗa a dinga tantancewa, a dinga dubawa, a dinga duba. Wannan ka bari a janibin, idan ka dawo janibin addini, muna magana akan abin da ya shafi alaƙan ku da ku da su masussuka. Yanzu misali, abin da yake tsakanin ku da su da yan Qur'ani su masussuka. Misali, ku kuna nuna mun fi kusa da ku, kuna nuna mun fi kusa da ku, wanda a zahiri alamu haka yake nunawa. Alƙur'anin da muka yadda da shi, da shi kuka yadda. Wannan a ɓangaren ina so in yi magana a addinance. Alƙur'anin da muka yadda da shi, da shi kuka yadda. Na yadda da Bukhari, ka yadda da Bukhari. Na yadda da Muslim, ka yadda da Muslim. Na yadda da sauran sunanu, ka yadda da su. Ma'ajimu, ka yadda da su. Su muwadda, ka yadda da su. Masanidu duka ka yadda su. Littattafan hadisin nan duka ka yadda da su. Arkanul Islam din na yadda da su. Arkanul iman din na yadda da su. Waɗannan na musulunci biyar, na imani shida, duka kai ma yanda na yadda da shi ka yadda da shi. Ƙur'anin mu ɗaya. Littattafan tafsiri, a cikin littattafan tafsiri idan an haɗe su gaba ɗaya, a cikin 100 da ni da kai, kai ba wahabiye, mun yi tarayya a kashi kusan 90. Bai wuce ɗigo 10 ne kila muka samu saɓani ba. Bai wuce ɗigo 10 ne muka samu saɓani ba. Mun yi tarayya a kashi 90. Littattafan hadisi na ilmu mustalahil hadisi, ilmin karantan hadisin duka nawa shine naka. Littattafan fiqhu nawa shine naka. Komai tare da wannan ka iya rufe ido saboda rashin imani kace min ni mushriki ne, kace min ni a wani waje kafiri ne, kace min ni mafi ƙarancin mukami da zaka iya bani na kazantan da take harcen ka shine ka kalle ni kace min dan bid'a. Tare da fa wai duk mun haɗu a wannan abin, Qur'anin mu ɗaya, kan littattafan hadisin ƙwaya ɗaya, ilimin hadisin duka iri ɗaya, usulul fiqhin iri ɗaya, ilimin tafsirin iri ɗaya, arkanul islam iri ɗaya, arkanul imani iri ɗaya. Amma tare da wannan a cikin mukamai uku bana tsallake, dole kawai sai ka ban ɗaya, ko kafiri ko mushriki, fi ahsanil ahwali ka kira ni da ɗan bid'a a gurinka, tare da mun haɗa a wannan gurin. Masussuka shi kuma a duk wannan abun ba mu haɗu ba gaba ɗaya, a abu ɗaya muka haɗu, shine alƙur'ani. Bai yadda da su sahihai ne ba, bai yadda da su sauran sunanu da ma'ajimu ba, littattafan tafsiri ba ruwansu da shi, littattafan fiqh ba ruwansu da shi, duka waɗannan bai yadda da su ba. Amma a gurinsa kuma muƙamin da kake bani ko ɗaya baya bani. Ni ba mushriki ba ne a gurinsa, ni ba ɗan bid'a ba ne a gurinsa, ni ba kafiri ba ne a gurinsa. To wai mai adalci tsakanin kai da shi? Sai yasa wajibi mutane su da hankalinsu, su lura su san me suke yi, su lura su san me suke. Mu abin da muke faɗa, za mu yi wa masussuka da yan ƙur'aniyun, za mu tattauna da su cikin mutuntawa da kimanta. Abin da ba mu gane ba mu ce musu kaza da kaza ɗin nan, ku yi bayani me kuke nufi. In mun ga ba mu fahimta ba, mu yi musu raddi daidai gwargwado. Amma kai mun haɗa abubuwa kusan kashi 70, ka kafirta ni, ka arnantar da ni, ka bid'antar da ni, kana neman jini na ido rufe, kana neman mutunci na ido rufe. Shi kuma ba mu haɗa komai ba sai abu guda ɗaya, Ƙur'ani. Amma ya kiyaye min alfarman mutunci na, ya kiyaye min jini na, ya kiyaye min ƙimata da komai. Sannan kuma an taso ana magana kuma wai kana fushi, wai na ji na goyi bayan sa kai na barka. Habba, wani irin rashin mutunci ne ba wabiya kake da shi? Wannan fa ɓangaren addini kenan. To ku dawo a ɓangaren hankalce. Zan ba ku misali da kaina, zan ba ku misali da kaina. Kuma wannan abin da zan faɗa, ka ɗauka kai abin ya faru da shi, ka jiya za ka ɗauki abin. Bai wuce wata 1 zuwa 2 ba aka yi min rasuwa. Mahaifiyata ta rasu. Bayan mahaifiyata ta rasu, kwana 17 da rasuwanta, Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi shi ma ya rasu. Wahabiyan da kuke cewa mu ƴan uwanku ne, Allahumma duk da ba dukkan ku ba, ba dukkan ku ba, ina faɗan galibiyan aksarin ku ne, amma ana samun ɗaiɗaiku wanda ba haka suke ba. Bana magana, bana generalization, bana gamewa gaba ɗaya. Aka samu mafi yawancin ku suka kafa hoton mahaifiyan nan tawa, suka zage ta, suka tsine mata, wanda duk wannan tsinuwan dama ni na san tuntunin sun yi wa iyayen Annabi, sun yi wa Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi, suka kafa hotonsa, zagi na uwa ba irin cin mutuncin da ba su yi ba. Amma a lokacin da mahaifiyata ta rasu, bana mancewa, bana mancewa, Ko minti 30 ba a yi ba, ko minti 30 ba a yi ba. Wannan yana gaya maka a janibin mu'amala na rayuwa ne, ba a abin nan ɗin da ya shafi, tunda addini ba ruwansa da adifa, abin da kake so ba lallai ya zama na shi addini yake so ba. Ina gaya maka a adifance mu'amala ta rayuwa. Sai ga Masussuka ba a yi minti 30 ba ya kira ni yana min ta'aziyya da rasuwar mahaifiyata. Kuma kake so in yi comparing ɗinsa da waɗanda suke ɗaukan hotonta suna kafewa suna tsine mata albarka. Wannan a hankalce, in dai ba yanda kake safihul hulmi ba, yanda annabi ya faɗa, ya za a yi haka? Abu na biyu, Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi ya rasu. Da Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi ya rasu, ba ni man cewa mun fito daga sallan asuba kenan daga masallaci. Kwatsam ina tsammanin Masussuka shine mutum na uku da ya kira yake tabbatar da labarin haka ne, sannan kuma yake min jaji, yake min ta'aziyya. A lokaci ɗaya ga wasu kuma daga cikin wahabiyan sun kafe hotonsa suna tsine masa albarka, suna zagin sa. Sannan kuma kai kana ganin laifi na, na ce ni na fi jin na hankali na yafi kwanciya da Masussuka akan wahabiya, kana ganin laifi na. Kamata dai a duba, a duba da hankali, kwakwalwar da Allah ya bamu ne mu dinga lissafi daidai. Duk da ba ina cewa akwai wahabiyan da yan izalan da yawa waɗanda su ba ruwansu da wannan, wasu ma sun zo ta'aziyya, wasu daga cikin malaman su duka mun gansu, Allah ya saka musu da alkhairi, muna jinjina akan haka. Amma dai mafi aksarin su, musamman wawayen yaran su waɗanda ba su yi karatu ba. Wani yana cewa nan ne ma nake so in shigar da wata magana, zaka ji an ce, ah to ai kai ma da Idris ya rasu kai ma gashi ka faɗa ka ai ka kun san sun nema, ai sun yi ta nema lokacin da Idris ya rasu su kawo gurin da na dinga ce masa in dan wuta ne shi yayi kaza, sun rasa. Ai duk maganar da zan faɗa na san me nake faɗa, ai magana ce ɗaya ƙwaya ɗaya na faɗa. In dai ya rasu baya neman taimako annabi, wallahi yana wuta, wallahi tallahi. In ya rasu baya neman taimako annabi, wannan kuma ba shi kadai ba, aqida ce, ko ma waye, ba sai shi kadai ba, ko ma waye ya rasu baya neman taimakon manzon Allah. Mutum ya rasu baya neman taimakon manzon Allah, yaushe zai shiga aljanna saboda Allah? Ko ma waye. Amma ni haka gaba ba za ka kama ni, bal ma sai dai ka je ka nemo gurin da nake wa ɗalibansa nasiha cewan su nema masa gafaran al'umma zagin da yi. Kuma sannan shi da kuke magana duk kun mance cewan muna da bidiyon sa, muna da bidiyon sa yanda ya zo ya dinga tsine mana albarka. Ni kan hadda kama suna ma bidiyon yana nan, da waɗanda suka zo masallacinsa suka zage mu, suka zagi iyayenmu duka. Har huɗu ba ya taɓa yi, bani mancewa lokacin da wai muke magana akan fili yana raye, nake cewa ƙaura kar ya bashi fili, in an bashi sai an bamu. Huɗu ba kusan awa ɗaya yana surfana, yana surfan iyayena da mahaifiyana, duka muna da shi muna ajiye. Ku wannan kun mance, kawai so kuke in yara su shikenan mu zo muna masa addu'an Allah ya ji kansa, Allah ya kaza ko. Mu zagin da yayi mana, zagin da yawa Shehu Tijjani, zagin da yawa Shehu Ibrahim, zagin da yawa iyayenmu, zagin da yawa Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi, duka yayi a banza. Shine shalele. Sannan kuma ku zo kuna tambayan me yasa muke abin nan din Masussuka, me yasa muke ganin mutuncin Masussuka. Mu mun faɗa Masussuka bai yadda da hadisai ba, mu mun yadda da hadisai. Eh, mun yadda da hadisai, wannan shine magana. Bai yadda ba, mu mun yadda, mu mun yadda. Amma maganar da ake yi shine kai ba wabiye, kai kuma da kake ɗaukan hadisan zari'a, wasu daga cikin hadisan zari'a na taɓa mutuncin manzon Allah da sukan manzon Allah fa. Shine maganar da ake yi. Na ga wani profesa ma yau ko ya fito, ko Profesa Kabiru ne daga cikin wahabiyawan yana magana wa aka wasu daga cikin yan uwanmu yana taya su murna. Yana taya su murna su sun fahimci sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah karawa mu. Abinda zai sa ka gaba wahabi yana yabanka, wallahi ka binciki imaninka. Wallahi tallahi ka binciki zamanka daidai. Kar ka yadda rumfa na fahimtar addini ta haɗa ka da bawahabiye. Ka bincika, sai dai abin da musulmi suke kai gaba ɗaya, in kasa in ya zo shi ma bawahabiye ya hau kai wannan labas. Amma wani abu kaga yana ƙoƙarin zabarinka ya jawo ka, hayya, ka ba hankali, ka ba hankali. Ba ɗaya ba ne, ba za ku haɗu ba, ba za ku haɗu ba.
Ba kuma ni mamaki da nake daga cikin wasu daga cikin masoya ƴan uwanmu, sai ga mutum yana ta fushi, yana ta raddi. Ka bar ma wahabiyan ka dawo kana raddi akan ƴan uwanka. Sun ce suna tare da Masussuka akan ba su yadda a cutar da shi ba. Har yanzu ba mu yadda a cutar da shi ba, ba mu tare a fahimta ba, ba mu yadda a cutar da shi ba. Sai ka yi ta fushi, kai kuma ba mu yi fushi kana tare da wahabiyawa ba. Kana tallafa musu, kana taimakon su, kuna aiki kan kan kan. Ba mu yi fushi da kai ba, mun bar ka a fahimtan ka. To kai me yasa za ka yi ta fushi kana raddi akan mu? Da Allah, Allah ya dafa mana, Allah ya sa mu dace. Da haka dai wannan nasiha ce muke yi zuwa ga ƴan uwa su fahimta, musamman shi Malam Abdul Wahabi. Mu abin da muke faɗa, a dai duba wannan lamarin, an san daga ina matsala take. Kuma in Allah idan ka ji waɗannan bayanan da na gabatar yanzu, na san insha Allah za a fahimci yadda al'amura suke tafiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Daga ƙarshe ina daɗa jaddadawa, Malam Masussuka, yaya Masussuka ya sha faɗa a gurin karatuttukansa cewa shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Wannan kuma daidai ne, abin da ya faɗa gaskiya ne, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. To mu ma muna faɗa, mu ma ba ƴan Masussuka ba ne, ba ƴan ƙur'aniyuna ba ne zalla. Yawa mu ƴan ƙur'aniyuna ne kuma ƴan sunniyuna ne, mu ƙur'aniyuna ne sunniyuna. Duk kuma wani ɗan ɗariƙa da ka gan shi akan haka yake. Ba wani ɗan ɗariƙa da zaka same shi ka ce masa kai yanzu baka yadda da hadisai ba, zai ce maka a'a, ni fa na yadda da hadisai. Illa iyaka ya fahimci Masussuka a faɗansu da Izala ya fi Izala gaskiya ne, ba akan abin da ya shafi hadisai ba, tunda kun ga su sun ware gwarin matsalar. Ai Malam Abdulwahab ya faɗa, ya ce sasu yaƙe shi dan me? Dan ya taɓa hadisai ko dan ya raɗa musu sunaye? A dan ya raɗa musu sunaye, ba dan ya taɓa hadisai ba. Bidiyon yana nan, ya ce za su yaƙe shi akan haka. So kaga maganar da mu muke yi, magana na idan a yaƙi wani, mu ba za a yi haka da mu. Wannan shine zance na gaskiya, ba za a yi haka da mu ba. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya ba mu kariya cikin dukkan abin da muke yi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara zukatan mu, ya gyara zukatan al'umman annabi gaba ɗaya, ya ba mu iko cikin abin da zai haɗa kan musulmai gaba ɗaya, bi sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.